Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Malama Juwairiya karon farko da ta yabi Salim Goje sannan ta ja kunnensa bisa matansa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Malama Juwairiya ta yi ƙaurin suna wajen wa'azin mata, musamman yadda za su zauna a gidajen mazajen nasu da yadda zamantakewar auren yake. Wanda hatta tsaftar da ke cikin auren malamar bata ƙyale ba, tana yi wa mata nasiha akan haka da kuma yadda za su kula da 'ya'yan nasu, su ba su tarbiyya yadda ya kamata. Hakan ta sa malamar ake yawan gayyatar ta lakcoci da dama na matan aure, sai dai kuma wasu malaman na sukan lamarin nata. Wanda a baya mun sha kawo muku rahoton zazzafan martanin saƙon da wani malamin Bauchi ya mata mai suna Dr. Jamilu Aliyu Waziri, wanda ɗalibi ne a gun Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda yake ganin a san abin da Malama Juwairiyan ke yi ko kuma a san koyar da yara kawai take yi iskanci da fitsara, amma babu wani gyara da take kawowa. Wanda wasu sun yarda da abin da ya ce, wasu kuwa gani suke yi ai abin da take faɗa wayarwa da mata kai ne. Don a ta dalilinta mata da yawa sun gyara kurakuransu, inda a nan ma dai aka gayyaci Malama Juwairiyan garin na Bauchi domin gabatar da lakca a kam, inda ta yi nasiha wa matan wajen da kuma mazajen wajen. Don a nan ne ma ta yabi Salim Goje, wani matashin yaro ne mai kuɗin gaske wanda bai yarda kuɗinsa nasa ne shi kaɗai ba, yana taimakawa matasa sosai. Sannan ta ce don Allah shawarar da za ta ba shi ita ce ya guji fito da matansa social media. Ko wannan saƙon zai je ga Salim Gojen sannan ya yi amfani da shi. Ga kuma jawabin nata dai ku saurara wanda ta yi a kam ɗin.
Wannan Salim Gojen nan, kuna so ku zama kamar Salim Goje, amma ya ba na'am na'am ka ji kuɗi, na'am na'am, na'am na'am ya ji kuɗi, na'am na'am na'am. Salim Goje sai da ya faɗa ubansa ba talaka bane, amma ya faɗa buhu ma ya ɗauka a kai talla sai da ya titi. Kai yanzu kai graduate ashe baka sai tallan karo, za ka yadda ne? Za ka yadda? Ai ba za ka yadda ba. Yana bi yana yi kuma Allah ya sa masa albarka. Ya faɗa wani abin da ya burge ni. Ya faɗa abin da ya burge ni. Cikin abin da ya burge ni yake cewa shi duk ya roƙi Allah ya bashi kuɗi, ya bashi wanda kuma zai taimaka ma wasu. Ya ce duk lokacin da kuɗi ya zo hannunsa in bai taimaka ma wasu ba, sai ya ci kamar Allah na ganin shi zai ƙwace kuɗin. Saboda abin da ya roƙa kenan. Mun gane wannan kuma da gaske na taimaka matasa. Sai dai na faɗa na sake na faɗa. Na kira shi da babban murya. Wannan nuna nunan matan nashi yake ya daina su ido na ganin ido. Tun ido na ganin ido, wallahi in ba ka duniya za ta bashi mamaki. Allah ya masa komai, ya gode wa Rabbul Izzati. Yawwa, kai wannan yayi daɗi. Yawwa, na gode malam, na gode, godiya dubu. Muna ganewa? Ni ina faɗa, wallahi matanka she's the treasure. Matarka ƙarauce. Matarka mutuncinka ne, kimarka ne. Tattare ta ba daidai bane karata ya gyale tana bazar bazar. A sweetheart, I am fine. Tana wani, ah, ga sisters nan ai. You want to get married? Yes. What kind of a mind do you want to have as your husband? Wallahi zaka ji mamaki ba Allah ci mamaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Open your eyes, oh. Shine your eyes, oh. Shine your eyes, oh. Ah, tana sai ta ce, I want a ready-made husband, tall, handsome. Menene ake faɗa? With real cash in his pocket, like dollars, like tana mana kamar oh. Ana rashin ko ɓarawo ne ba abin da yana ne sai a samu kuɗi haka ne. Ana beauty contest a nan ne? Ana yi beauty contest. Musulmai, yaran musulmai. Wata nan ta taɓa beauty contest. Ya kana ansa ko budurwanka ma ta taɓa yi. Kai shiru. Kai shiru. Budurwa yana kwakwa ya kila budurwar shi ta taɓa yi. Miji na wata rana taɓa bani wani labari. Yace biyu ke yi. Yace wata rana suna ana campus, akwai wata yar Bafulata na wata yar Yola. Kullum za a ganta da hijabi, za ta irin na irin guntun hijabi da ake sa ɗinnan kamata sai ta rufe ciki. Da aka zo wata ta zo daga kudu.
Da ta zo daga kudu sai ta zo ga ta kyamurare, an sha mai ɗan bantan nan, ana beauty contest a campus. Tana ta ƙiƙiri ƙiƙiri ƙiƙiri, miki ya ne ban labarin nan. Ana ta ƙiƙiri ƙiƙiri, ta ce da ran wata bafulata na ya ɓaci. Da ta cire sai ta ce, "You are not the most beautiful in the campus. It's just that our religion forbids us from doing that." Kawai ta cire gashi ne, ai ita karantar da beauty contest ranar sai da aka watsi ai. Ya zama damuwa. Ya zama damuwa. Magana na gaskiya, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Wallahi billahi ba tsara kima mutunci ba ne. Ba tsara kima musulunci ba ne. Ba daraja bace, ba kima bace, ba martaba bace ta yara mace. Ai abin da yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce we are spacious, mu kayan karauni, saboda maza mu zama masu nagarta a gaban su. Ki yi aure, wallahi duk macen da ta yi aure a mutuncinta, banga kike yi. Ke bari in gaya miki, idan kika yi aure da mutuncinki, ke karan kanki duk iskanci da aka miki in ya zaga ya zaga, wannan mutuncin naki yana nan. Idan ya dawo, ke karan kanki sai ki ji kawai kina shan iskan duniya. Duk abin da zaki ga kina buɗan baki with confidence, ni dai ka san ba yar iska bace. Wallahi tallahi. Kina ga banga kina sa ni dai ka san ba yar iska bace. Amma kin gama campus dan lalacewa, maza ido barkate, da ido masu tsarki da ido masu guba. An nema wani bikini ko bikini ko me ake ce masa, an danna bikini, kin fito kina kai kaman kifi. Ke ba kifi ba, ke ba tarwaɗa ba, ke ba kada ba, ke ba macijiya ba, ke ba kuluba ba, kina ka. Saboda girman Allah, wallahi billahi, tozarta musulunci. Beauty contest wa ɗa musulma tozarta musulunci ne. Ba ku gani ba, akwai wata wanda ta taɓa yi kwanakin nan, ta ɗan sa hijabi ta yi waye waye. Muna gani goban da aka dinga ɗaɗɗauka ta ba, saboda an san mu musulunci ya mana gata, ya sanya mana sutura, ya mana gata, ya rufe mana jiki. Ana Allah Allah a ga ƴa musulma ta zubar da wannan ta fito, sai a rungume ta nan da nan. Sai a ce wayewa ne. Ba fa wayewa ba ne, lalacewa ne. Ba fa wayewa ba ne, lalacewa ne. Muna ganewa cikin masifin da yake bibiyan, wallahi yana kawo fushin Allah. Bayyana tsareci yana kawo fushin Allah. Ya kamata mu san wannan. Mun gane, ya kamata mu san wannan. Yaya zaki mahaifinki? Ni na gani a nan wani makaranta, na san uban da ya biyo yarsa. Ya biyo yarsa, ya zo makaranta, wallahi malami ne, Abuja ya fito, ya zo University of Jos. Ya fito university, ya zo ya same ta. Me ta yi kizo aka neme ta, sunanta na gaske aka rasa. Aka nemi shi ko ya sakan mata lema, ya sakan mata lema, yana ganin tarbiyyar da ya bata ba za ta taɓa takawa ba. Ya zo ya nema yarinya, sai wata ta ce, a kana ganin fa kamar wacce ne? Sai ce masa, eh, sunanta ne yar Kano ko baba? Eh, yar Kano. Da aka kira ta, babanta su maye. Wallahi babanta su maye. Baban da yake uba ne na gari, yana farfadowa aka tattare shi aka yi shi asibiti, ya dawo tattara ta mota da kayan makaranta ya kare. Wannan dalilin yasa kuna daga cikin wanda kuke jawo ƴaƴa iyaye da yawa ba su tura ƴaƴansu makaranta. Wallahi. Wallahi, yaushe za a kawo yarinya makaranta? Wata da auren ma take bibiyan mai. Ke dai ki ji tsoron Allah. Iyayenki sun miki komai, kin zo makaranta. I'm only talking Maimuna will understand what I'm saying. Look at the way you're looking at me. It's like, I don't. Muna ganewa? Wallahi, they will tell you what is happening here. Don't worry. They will narrate everything to you, okay? Muna ganewa? Dan Allah mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Abin da kamar wahala fa. Yanzu ba Allah ya gaya mana inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya dukkan su abin tambaya ne. Sai aka waye gari sai ga kada waye wayan nan fa kuɗin sun haka kawai sai a sa al'auran maza, a sa na mata, a sa kana kallo subhanallah ka wuce mana sai ka ce to wayan nan kuma su waye suka yi. Na faɗa na sake na faɗa, kun ga sha'awa ko kun ku daina gani wa ce wai malami a ce wani waye, sha'awa ba ta da yare ba ta da addini. Sha'awar nan da kuka gani ba ta da yare ba ta da addini, kai kake sa mata addini, kai kake sa mata mutunci. Mun gane wannan? Ba ta da yare ba ta da addini. Da lokacin da babu irin wannan su satellite and wani biyu su waya, ai za mu gane akwai kamewa fiye da yanzu. Haka ne ko? Akwai kamewa. Yanzu mazaje da yawa matan auren su ma sun koma kan waya. Haka ne? Mata na kan waya, miji na kan waya, a zauna babu time. Abin da zai baku mamaki, ana zaune da kuma kuna yi, ba mu minti 15 muna zaune, ba mu minti 15 yanzu ana zaune, ma minti 15 ya yawa ma. Ana zaune daga yanzu mun fara magana sai a koma kan waya. Sai ka ga ɗakin mutane 10 ne an ɗauke ɗin. You know? 10 Technology ya taking attention ɗinmu, ya raba mu da Allah, ya raba mu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana cin amana, ya koya mana ƙarya, ya koya mana hasada, ya koya mana ha'inci, ya koya mana zalunci. Ba abinda technology nan bai koya mana, babu shi. Ashe ba za mu gane ba, ashe ba za mu hankaltu ba, ashe ba za mu ji tsoron Allah ba. ‘Yan uwana maza da mata da muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, mai kima, mai daraja a wannan kam na Wailo a garin Bauchi, ina farin ciki kuma ina godiya wa Allah subhanahu wataala kasancewa tare da ku a wannan rana. Ina roƙo Allah subhanahu wataala abinda Allah ya taimake ni na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin sa baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, ina roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Muna tawassuli da wannan zama, Allah subhanahu wataala ya sa ku gama kam ɗin nan cikin aminci da lafiya da amana, inda ku shigo lafiya Allah ya da ku lafiya. Alkhairan rayuwa ta kowane ɓangaren rayuwa Allah ya ba ku shi. Wanda ba su da aure a cikin mazan, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Matayen, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Allah Ubangiji ya sassaka wa iyayenku da alkhairi. Allah ya sa ku zama ƴaƴa wanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da ku. Allah Ubangiji ya tsare mana ku, ya tsare mana rayuwarku baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa watsa taro lafiya. Da wanda nake cewa idan kunne ta ji, ban ji ba, idan kunne ya ji, Allah Ubangiji ya sa mu watsa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Shin kuna ganin wannan wa'azin da Malama Juwairiya ke yi a san ɓata tarbiyyar take yi kamar yadda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya taɓa faɗa? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.